الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باحك السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum assalam.
Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 1 ga watan Zulhijja, watan 12 a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na nawa? 21 ko? 21 ga watan 12 shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Ahkamul Jana'iz na babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya kansa da gafara. Babban matashiyar da muke ciki sallah ga mamaci. Muka tafi tiryan tiryan har muka je inda za mu tashi yau akan wa yusra'u lahu an yarfa yadayhi. Dan a baya mun yi magana akan adadin kabarbari da ake yi wajen sallah wa mamaci. Wannan kuma shine darasi na nawa?
27.
27. Karanta mu jama'a.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ويشرع له أن يرفع يديه في التكبيرة الأولى. وفيه حديثان. الأول عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر على جنازة فرفع يديه في أول تكبيرة ووضع اليمنى على اليسرى. أخرجه الترمذي والدارقطني والبيهقي وأبو الشيخ في طبقات الأصبهانيين بسند ضعيف، لكن يشهد له الحديث الآتي، وهو الثاني عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه على الجنازة في أول تكبيرة ثم لا يعود. أخرجه الدارقطني بسند رجاله ثقات غير الفضل بن السكن، فإنه مجهول، وسكت عنه ابن التركماني في الجوهر النقي.
جميل. ما لا ويشرع له أن يرفع يديه في التكبيرة الأولى. أن شرعا غريشي له ضمير نينا زوا المصلي على الجنازة ba mamaci ba, wanda yake sallah wa mamaci, an shar'anta masa an yarfa yadayhi. Dai idan kace lahu yana koma zuwa ga mamaci, an yarfa yadayhi, mamaci ya daga hannunsa. An yarfa yadayhi, shi masallacin zai daga hannayensa biyu fit takbiratul ula, a kabbara farko ta cikin sallar gawa. Wa fihi hadithani, a cikin hakan akwai hadisai biyu da suke nuna haka. Al-awwalu an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kabbara ala jinazatin fa rafa'a yadayhi fi awwali takbira. Hadisin farko daga Abu Hurairah ya ce lalle Annabi tsira da amincin tabbata gare shi yayi kabbara lokacin da zai salla wa mamaci, fa rafa'a yadayhi, sai aka ga ya daga hannayensa biyu fi awwali takbiratin, a kabbarar farko, wa wada al-yumna ala al-yusra, kuma ya ɗora hannun dama akan na hagu, wato yayi alwada'u kenan. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi da al-Imam Ad-Daraqutni, haka sunansa yake Ad-Daraqutni bi fathi ra. Zaka ji waɗansu malamai ko ɗaliban ilimi suna cewa Daru Qutni, kuskure ne. Wal Baihaqi, haka Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, wa Abu Shaykh, da babban malamin nan na hadisi wanda ake kira Abu Shaykh cikin littafin Tabaqat al-Asbahaniyin, dukkanin su sun rawaito shi ne bi sanadin da'if, sanadin sa yana da rauni, shi kadai ba a iya hujja da shi. Lakin yashhadu lahu al-hadith al-ati, sai dai hadisin da ke tafe na ba da shaida a kansa. Wa huwa shine hadisin na biyu a wannan ɓangare, an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yarfa'u yadayhi ala al-janaza fi awwal takbira. Abdullah dan Abbas ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya kasance yana daga hannunsa. An gane ko? Fi awwal takbira, a kabbara farko, thumma la yaudu, sannan baya sake daga hannu kuma. Wato a kabbara farko da kace Allahu akbar, ka dora dama akan hagu, To shikenan sai ka ci gaba. A kabbara ta biyu ba sai ka daga hannu ba, sai ka ce Allahu akbar. Haka kabbara ta uku, haka ta huɗu, har zuwa ta ƙarshe da zaka yi. Ina ba da kun fahimta. Thumma la ya'udu, sannan baya maimaitawa. Akhrajahu ad-Daraqutni bi sanadin rijaluhu thiqatun ghayra al-Fadl ibn Sakan, da sanadin da yake mazajensa amintattu ne in banda al-Fadl ibn Sakan, fa innahu majhul, rawi ne wanda yake majhuli, wanda an jahilci kasancewarsa shi waye, ballantana a karɓi hadisinsa. Dan ba a karɓan hadisi sai in mutum ya zanto sananne, kuma sananne da abubuwa guda biyu. Abu na farko an san shi da adalci, abu na biyu kuma an san shi da harda ko kiyayewa. Sun fi amfani da kalmar kiyayewa, ita ce addab, sama da kalmar alhibzu, saboda kalmar addabtu bid-dad wal ba wat ta ta fi faɗin ma'ana sama da alhifzu. Alhifzu abin da mutum ya haddace da kwakwalwarsa da zuciyarsa, ina ba da kun fahimta. Amma addabtu ta iya yiwa ka haddace shi ne a zuciyarka, ta iya yiwa rubucewa kai ba haddacewa kai ba, ka rubuce shi ka ajiye, ka adana, a duk lokacin da ake buƙata zaka iya ɗaukowa yadda ka rubuta. To wannan da ana kiransa me? Ad-dabt. Da haka idan sun tashi bayanin dabt sai su ce yanka sun ila qismain: dabitu sadarin wa dabitu kitaba wa dabitu kitabin. Ina fatan kun fahimta. To wannan ababe guda biyu suke sa a karɓar riwayar mutum ya zama adali, sannan ya zanto dabit. Shi yasa a cikin ta'arifin hadisi sahihi za ga ana cewa an yakuna tamma dabt, wato kenan yana kiyayewa sosai. Ma rawahu adalun dabitun an mithlihi ila akhir ta'rif, ma'ana dole a samu wannan ababen guda biyu. Wa sakata an ibn turkumani fil jawhar an-naqi. Al-imam ibn Turkumani da ya kawo wannan hadisin sai shiru, bai ce komai ba kai, la salban wala ijaban, shi bai inganta ba, shi bai da'ifanta ba, yayi shiru fil jawhar an-naqi, a cikin littafin al-jawhar an-naqi. ثم قال الترمذي عقب الحديث الأول. كل رد waɗannan hadisai guda biyu.
ثم قال الترمذي.
Nace ku lura da su, abin nufi me suke nunawa su duka? Me suke nunawa? Kabbarar mamaci, idan ka tashi sallah wa mamaci zaka daga hannu tare da kabbarar farko, daga hannu wajen kabbarar farko, amma ta biyu da uku duk ba ta yi mai ba. Madalla. To amma tun da hadisan guda biyu kowanne shi kadai baya zama hujja sai in sun tallafi juna za su ba da hujja. Hadisin Abdullahi dan Abbas ɗin nan na biyu da hadisin Abu Hurairah na farko, cikin su wanne ne ya fito da matsalar fili?
Hadisin Abdullahi bin Abbas.
Na biyu, saboda me?
Saboda ya ce thumma la ya'udu.
Thumma la ya'udu. Da yake akwai wani abu na biyu mai muhimmanci, wannan ma da kuka fahimta yana da muhimmanci. Wani abu na biyu mai muhimmanci da ya bambanta wannan hadisin da wancan. Eh? Ban ji ba. Kana yarfa'u yadayhi. A can gurin kuma ya ce me? Kabbara. Irin shi Abdullahi dan Abbas ya ga yayi kabbara, daga nan bai sake mai ta ba, amma kana yarfa'u yadayhi ɗin nan. An gane ko? A can gurin ya ce kabbara ala janazatin farafa yadayhi. Ya sha mun da kana yarfa'u, domin kana yarfa'u tadullu ala luzum, na nuna luzuntar abin duk lokacin da zai inda aka bar farko sai ya yi. Amma hadisin da Abbas kai ya nuna annabi da ya taba yi, amma shin ya luzunta ko bai luzunta ba, ba a iya fahimtar haka a ƙarƙashin hadisin Abu Hurairah, amma za a iya fahimtar luzunta a ƙarƙashin mai A hadisin Ibn Abbas.
hadisin Ibn Abbas.
Duk lokacin da aka ce annabi kana, aka kawo fi'ili madi, sai aka kawo mudari'i wajen ba da wannan, kana yaf'alu kaza, kana yaqulu kaza, to wannan yadullu ala luzum kenan, ana nuna luzuntar annabi ga wannan. Kun gane? ثم قال الترمذي وأكب الحديث الأول.
ثم قال الترمذي عقب الحديث الأول: هذا حديث غريب، واختلف أهل العلم في هذا، فرأى أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم أن يرفع الرجل يديه في كل تكبيرة، وهو قول ابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم: لا يرفع يديه إلا في أول مرة.
وهو قول الثوري وأهل الكوفة. وذكر عن ابن المبارك أنه قال في الصلاة على الجنازة: لا يقبض بيمينه على شماله. ورأى بعض أهل العلم أن يقبض على شماله كما يفعل في الصلاة.
Jamil. Imam Tirmidhi bayan ya kawo wancan hadisi na farko na Abu Hurairah sai ce haza hadisun gharib wa ikhtalafa ahlul ilmi fi haza. Mu yanzu ba maganan hadisin ingancin sa ko ba, Albani ya riga gama mana aiki ko ba haka, amma matsalar da ya kawo na sabanin malamai muke so mu karanta. Wa ikhtalafa ahlul ilmi fi haza, ma'abuta ilimi sun yi saɓani dangane da daga hannu a lokacin kabbarar farko ko rashin dagawa. Fara'a aktharu ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, da yawa daga cikin ma'abuta ilimi cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun fahimci, domin ra'a a nan ba ra'a bi ma'ana ya ga abu da ido ba ne ba, ra'a bi ma'ana fahima wa taqada. Fara'a kaza yani ra'ayuhu kaza, ai itikaduhu kaza wa kaza ke. Suna da itikadi da yawa daga cikin sahabban annabi da waɗansu su cikin ma'abuta ilimi suna da itikadin an yarfa ar-rajulu yadayhi fi kulli takbira, wato lalle banda kabbara farko kowace kabbara ba sai mutum ya yi ya daga hannu. Wa huwa qawl ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wato maganar Ibn al-Mubarak ce wannan da kuma Imam Shafi'i da Ahmad dan Hanbal da Ishaq ibn Rahuya. Wa qala ba'd ahli al-ilm, wani sashi na ma'abuta ilimi suka ce la yarfa'u yadayhi illa fi awwal marra, ba zai daga hannu ba sai a kabbara farko kadai. Wa huwa qawlu Thawri wa ahli al-Kufa. Wannan ita ce maganar da Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ya tafi akai da kuma ahlul Kufa, ma'ana ashabu Abi Hanifa kenan. Wa dhakara ko wa dhukira an ibn al-Mubarak annahu qala fi salati ala al-janaza, an ambato daga Abdullah ibn al-Mubarak ya faɗa dangane da yin sallah wa mamaci, sai ce mai la yaqbidu bi yaminihi ala shimalihi, mai sallah ba zai tsora damansa ba akan hagu lokacin da yake sallar gawa. Wa ra'a ba'd ahli al-ilmi an yaqbida ala shimalihi kama yaf'alu fi salah. Amma wani sashi na mabuta ilimi suna ganin zaka ɗora dama akan hagu a lokacin sallar gawa kamar yadda kake yin haka a cikin sallah ta yau da gobe. Wato matsala nawa kenan ya kawo a nan gurin shi Imam Tirmidhi? Matsala biyu, kuma kowace ya faɗi ga malamai sun yi saɓani a kai. Matsalar farko, daga hannu, shin ya keɓanci kabbarar farko ne ko kuma kowace kabbara? Magana biyu. Waɗansu malamai suka ce a kabbara farko kaɗai, waɗansu suna ganin a kowace kabbara. Daga nan sai mas'ala ta biyu, ɗora dama akan hagu, yin wada'u a cikin sallar gawa, shin mutum zai yi ko ba zai ba? Waɗansu malamai suna ganin a sallar gawa babu alwada'u, amma waɗansu malamai suna ganin me za a yi. Faɗin wannan ko mutum ya san wannan amfaninsa shine in ka ga wani yayi ba za ka yi istigrabi ba, sai dai kai idan ka riƙe abin da yake kishiyar naka ka gamsar da shi da dalili dan ya bari, amma ba zai zama bakon abu ba, sannan ba zai zama ba wato ainihin kamar mutum ya zo da sabon abu cikin addini tunda waɗansu sun taɓa fahimtar sa. Sai dai kuma dole a tantance wace magana ce ta furin jaye, waccan ko wannan. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da littafin Imam Tirmidhi ya fice da shi akan sauran littattafai. Sauran littattafai galibi sukan kawo hadisi ne, fiqhun suna cikin babukan su. Idan Imam Bukhari ya ce babun ya fa'alu kaza wa kaza, sai ya kawo hadisi kadai. Abin da yake nufi kalato yadda wannan babin zai samu alaka tsakanin shi da hadisin da ke kasa, baya cewa komai shi, sai ya kulla babu sai kawo hadisi. Amma shi ko Imam Tirmidhi bayan ya kawo hadisi sai kuma ya kawo sabanin malam, wani ya ce, wani ya ce, wani ya ce. Shi yasa sai ya zanto cewa littafinsa akwai sarwa hadisiyya da kuma sarwa fiqhiyya, wato jarin hadisi da jarin fiqhu a hadisi. Ba ƙaramin littafi ba ne littafin Imam Tirmidhi. Inda za mu samu wani malamin hadisi a sashi a bisi karatu na ɗaliban ilimi ɗaya ɗaya ƙwaya ƙwaya, ba ƙaramin fa'idantuwa za a yi da su. To yanzu ba mu yanke ba, mu ci gaba da ganin abin da malam Albani zai kai to mana kafin mu je me za a yi. Wa fil majmu'i lin Nawawi.
وفي المجموع للنووي قال ابن المنذر في كتابيه الإشراف والإجماع: أجمعوا على أنه يرفع في أول تكبيرة، واختلفوا في سائرها.
Jamil. Imam an-Nawawi ya faɗa cikin littafinsa al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, babban littafi ne na fiqh. Duk da cewa shi dan Shafi'iyya ne, amma yakan kawo ara na waɗansu mazhabobin. Imam an-Nawawi ce Ibn al-Munzir ya faɗa cikin littafinsa al-Ishraf da kuma al-Ijma', Yana da littafi mai suna al-ijma' wanda ya kawo matsaloli ne wanda malamai suka yi ijma'i a ciki. Yace ajma'u ala annahu yarfa'u fi awwal takbira. Wannan na ɗaya daga cikin kalma da malamai suke amfani da ita li hikayatul ijma'. Sukan ce ajma'u, sukan ce ittafaqu, dukkan su yana nufin me? Ijma'i. Idan suka ce ajma'u, ai ba sai sun ce suwa ba, wannan wawun din ka san masu ita, su ne ma abuta ilimi, ba sauran gama garin mutane ba. Haka ittafaqu, to wani lokacin sai ce kuma ajma ahlul ilmi ko ittafaqa ahlul ilmi. Ina fata an fahimta. Wannan lafaza guda biyu duk ana amfani da su don hikaito ijma'i. Malaman da suke son su dan yi tawarru'i sukan ce la a'rifu fi hadhihi al-mas'alati khilafan, ban san wani saɓani ba akan wannan mas'ala. Ita ma kamar yana son ya ce an yi ijma'i, amma da wani lafazin da in ka samu wani ya saba to baka cewa shi abin da ya faɗa kuskure ne, tunda dama ya ce ni ban san saɓani ba, ni ne ban sani ba. Kai idan ka sani to ta hanya shikenan, magana ka bata warware dawa ba. Kun gane? Saboda tabbatuwar ijma'i abu ne mai wahala, tunda sai an tuntubi kowa da kowa an ji. To wa zai je tuntubi kowa da kowa ji? Mutanen suna da yawa kuma a garuruka daban-daban. Yace dai sun yi ijma'i ala annahu yarfa'u fi awwal takbira, wato masallaci zai daga hannu a kabbaran farko, wannan ijma'i ne, duk malamai sun yarda. Amma waqtalahu fi sa'iriha, a ragowar kabarbarin za a daga ko ba za a daga ba, to a nan ne aka yi saɓani. Qultu
قلت ولم نجد في السنة ما يدل على مشروعية الرفع في غير التكبيرة الأولى، فلا نرى مشروعية ذلك، وهو مذهب الحنفية وغيرهم، واختاره الشوكاني وغيره من المحققين، وإليه ذهب ابن حزم فقال: وأما رفع الأيدي فإنه لم يأت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رفع في شيء من تكبيرة الجنازة إلا في أول تكبيرة فقط، فلا يجوز فعل ذلك، لأنه عمل في الصلاة لم يأت به نص، وإنما جاء عنه عليه السلام أنه كبر ورفع يديه في كل خفض ورفع، وليس فيها رفع وخفض. والعجب من قول أبي حنيفة برفع الأيدي في كل تكبيرة في صلاة الجنازة، ولم يأت قط عن النبي صلى الله عليه وسلم، ومنعه من رفع الأيدي في كل خفض ورفع في سائر الصلوات، وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Da kyau. Malam Albani bayan ya kawo maganar da Imam Tirmidhi ya faɗa ta sabanin malamai da kuma abin da Ibn al-Munzir ya faɗa ta inda suka yi ijma'i da inda suka saba. Duka dai ana maganar cewa kabbaran farko za a daga hannu, amma kuma ragowar kabarbari fa nan ne saɓani yake, wadansu sun ce za a daga hannu, wadansu sun ce ba za a daga ba. Sai Malam Albani ya ce walam najid fi sunnati ma yadullu ala mashru'iyyati ar-raf'i fi ghairi at-takbirati al-ula. A sunna dai ba mu ga ba abin da yake nuna shar'antuwar daga hannu in ba a kabbaran farko ba. Ma'ana ko da malamai sun yi saɓani, wanda suka ce wato za a daga hannu a dukkan sauran kabarbari banda ta farko ba su da wata hujja da ta nuna haka. Ce a cikin sunna ba mu samu ba. Fala nara masru'iyyat zalik, dan haka mu ba ma itikadin halaccin daga hannu a ragowar kabarbari da ba ta farko ba. Kun gane maganar sa? Wa huwa mazhabul hanafiyyati wa ghairihim. Wannan abun da na faɗa a nan kar ka ɗauka ne na kirkiro shi, dama can ƴan mazhabar Hanafiya ma akai suka za a yi kabbara, za a daga hannu a kabbara farko, amma a ragowar kabarbari ba za a daga hannu ba. Wa ikhtarahu Shawkani, haka Muhammad ibn Ali Shawkani ya zaɓi wannan zance, wa gairuhu shi da wannan samin al-muhaddiqina daga cikin malamai masu bin diddigin mas'aloli ta hanyar dalili kafin tabbatar da su, ba wanda kawai za su yi hikaya ba, an ce an ce a wuce, a sai an bi diddigi, shi wanda ya ce me hujjarsa, shi ma wanda ya ce me hujjarsa, hujjar wa ta ƙarfi, wanda za a ba uzuri a bashi uzuri, wanda ba za a bashi uzuri ko ba za a bashi uzuri ba. Ina ba za mu fahimta. Wa ilaihi zahaba Ibn Hazm, ya zuwa ga wannan mas'ala ne ma Ibn Hazm ya tafi cewa za a yi mai, za a yi daga hannu a kabbara farko, amma a ragowar kabarbari ba daga hannu. Ga abin da ya ce, ya ce wa amma rafa'ul aidi fa innahu lam yati an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu rafa'a fi shay'in min takbiratil janazati illa fi awwal takbiratin faqat. Yace daga hannaye wannan kan bai zo daga annabi ba cewa ya daga hannu a wani sashi na kabbara a sallar gawa in ban da kabbara farko kadai. Wala yajuzu fi'lu zalik, da haka bai halatta wa mutum ya daga hannu a ragowar kabarbari, li'annahu amalun fi salati lam ya'ti bihi nassun, dan mutum ya sabar da wani aiki ne a cikin sallah wanda nassi bai zo da shi ba. Dan me zaka farar da wani aiki da nassi bai zo da shi ba? Wa inna ma jaa anhu Alaihi salam annahu kabbara wa rafa'a yadayhi fi kulli khafdin wa raf'in. Abin da ya tabbata daga annabi shine yana ɗaga hannu a duk lokacin wata dukawa ko ɗagawa daga dukawa. Wato kenan in yana tsaye zashi ruku'i zai ce me? Allahu akbar, ya ɗaga hannu. Sannan ya ɗago daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, rabbana, ya ɗaga hannu. In zai tafi sujada ma sakin Allahu akbar. In ya ɗago daga sujada, fi kulli khafdin wa raf'in. Wannan shine abin da Ibn Hazm ke so ya faɗa, yace wannan shine ya tabbata daga annabi. Walaysa fiha raf'un wa khafdun. Ita ko sallar gawa ba ta da rafu da khafdu, a tsaye ce ki kam haka, ba bala sana'a ce kuma in an yi gabara sai an ɗaga. Kun gane maganar sa? Wal ajabu min qawli Abi Hanifa bi rafi al-aidi fi kulli takbiratin fi salati al-janaza. Yace abin mamakin Abu Hanifa da yake da fatawar cewa mutum na iya ɗaga hannu a kowace kabbara a cikin sallar gawa, walam ya'ti qattu an annabi sallallahu alaihi wa sallam, kwata kwata abin bai zo ba daga annabi, wa man'ihi, kuma gashi sai yazo yana hanawa, min raf'il aidi, dangane da ɗaga hannu, fi kulli khafdin wa raf'in, a dukkan wata dukawa da ɗagowa, fi sa'ir salawati, a cikin sauran salloli, wa qad saha an annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ko wannan shine tabbatar ga annabi. Yanzu anan Ibn Hazm yana raddi gawa Abu Hanifa, dan mai Abu Hanifa zai kaza? To anan gurin wannan maganar da Ibn Hazm ya ruwaito ya jingina wa Abu Hanifa kuma har yake raddi a kansa. To Albani ya kawo wannan ne shi kuma dan yawa Ibn Hazm gyara akai. Sai ce me? Qultu.
قلت: وما عزاه إلى أبي حنيفة روي من كتب الشراح من الحنفية، فلا تغتر بما جاء في الحاشية على نصب الراية من التعجب من هذا العزو، وهو اختيار كثير من أئمة بلخ، منهم كما في المبسوط للسرخسي، لكن العمل عند الحنفية على خلاف ذلك، وهو الذي جزم به سرخسي، ولكنهم يرون رفع الأيدي في تكبيرات الزوائد في صلاة العيدين، مع أنها لا أصل لها أيضا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظر المحلى. نعم. روى البيهقي بسند صحيح عن ابن عمر أنه كان يرفع يديه على كل تكبيرة من تكبيرات الجنازة، فمن كان يظن أنه لا يفعل ذلك إلا بتوقيت من النبي صلى الله عليه وسلم فله أن يرفع. وقد ذكر السرخسي عن ابن عمر خلاف هذا، وذلك مما لا نعرف له أصلا في كتب الحديث. وأما تصحيح بعض العلماء الأفاضل لرواية الرفع في تعليق له على فتح الباري فهو خطأ ظاهر كما لا يخفى على العارف بهذا الفن.
Jamil. Mala Albani ya ce wa ma azahu ila Abi Hanifa, abinda Ibn Hazm ya jingina wa Abu Hanifa cewa Abu Hanifa ya ba da fatawar a rinka yin kabar, a rinka ɗaga hannu a kabar bari na sallar gawa, tare da cewa hadisi bai zo da shi ba, kuma ya hana daga hannun a cikin sauran salloli wanda shi hadisi ya zo da shi ba. Shine abin da Ibn Hazm ya faɗa ba. To shine Mal Albani yake so yayi sharhi ko ta'aliki ko ƙarin bayani cewa abin nan da Ibn Hazm ya jingina wa Abu Hanifa ruwai fi kutubi shurrahi min al-Hanafiyya, an ruwaito shi a cikin littattafan masu sharhi na mutunul mazhab, a littattafan yan mazhabar Hanafiya. Wala taghtarra bima jaa fil hashiyati, karka rudu da abin da ya zo a cikin hashiya akan littafin Nasbir Raya lizailai min at-ta'ajjub min hadha al-azwi, wanda yake ganin wannan magana da aka jingina Abu Hanifa ba haka bace ba, shi har yana mamakin dan me ma za a jingina Abu Hanifa wannan. Shi ma Albani na so ya ce idan ka je ka karanta maganar Ibn Hazm wannan, sai ka je ka karanta abin da aka faɗa a can hashiyar da aka yi wa Nasbur Raya fi takhrij ahadith hidaya, za ka ga shi mai wannan hashiya din yana mamakin me yasa Ibn Hazm ya jingina Abu Hanifa wannan maganar bayan ba magana Abu Hanifa bace ba. Malam Albani ce to kar ka rubuta da wannan maganar wannan mutumin. Kun gane ku? Yace huwa ikhtiyaru kathirun min a'immati Balkh minhum kama qala fil Mabsut lis-Sarakhsi, lakin al-amr inda al-Hanafiyyah ala khilaf dhalik. Yace wannan shine zaɓin da yawa daga cikin malaman mazhabar Hanafiya, musamman malaman garin Balkh. An gane ko? Kamar yadda zo a cikin littafin al-Mabsut. Littafin al-Mabsut wani ƙaton littafi ne, umda ne a cikin littafin mazhabi, a cikin littattafai na mazhabar Abu Hanifa. Littafi ne babba ƙato, mujalladi wajen 10 ne kan fikihun Hanafiya. Kun gane ai? Mai shi shine al-Imam as-Sarakhsi. Yace shine abinda da yawa daga cikin malaman garin Balkh, wato kaga Ɗaliban Yusuf al-Balkhi, wanda Yusuf al-Balkhi kuma ɗaya ne daga cikin malaman Abu Hanifa, aya ɗaliban Abu Hanifa wanda suke karatu a wajen su kai tsaye. Kun gane ko? Yace lakin al'amala inda al-hanafiyya ala khilaf zalik, sai dai duk da an faɗi waɗancan maganganu a cikin mazhabar Hanafiya din cewa suna ganin za a ɗaga hannu a ragowar kabarbari, ya ce a aikin su kuma galibin mazhabar ba akan haka suke ba. Ma'ana an samu waɗansu a cikin mazhabar suna da wannan ra'ayi, amma ba dukkan mazhabar ba ne suke da wannan ra'ayi. Kun gane abin da ke so ce? Wa huwa allazi jazama bihi as-Sarakhsi, shine abin da al-Imam as-Sarakhsi ya riga ya tabbatar. Lakinnahum yarawna rafa al-aidi fi takbirat az-zawaid. Abinda dai aka san yan mazhabar Hanafiya da shi shine suna da ra'ayin a iya daga hannu ne a ƙarin kabarbari fi salatul idaini, a cikin sallar idi guda biyu. Me yake nufi da at-takbiratu zawaid? A sallar idi a raka'a farko bayan takbiratul ihram ana yin kabarbari har guda nawa? Guda bakwai. Sannan a raka'a ta biyu bayan takbiratul qiyam ana yin kabarbari guda nawa? Guda biyar. To waɗannan su ne ake kira at-takbiratu zawaid. To daga cikin ƴan mazhabar Hanafiya ko wanda suke da ra'ayin su suna da fahimtar yadda zaka daga hannu a takbiratul ihram, to haka ragowar wannan guda bakwai din ba duk sai ka me, duka ragowar ma sai ka me, sai ka daga hannu tare da takbiratul ihram. Wato shine kenan ban takbiratul ihram. Kamar yadda idan ka zo nan bayan takbira ta dagowa kuma dukkan sauran ma sai ka me, sai ka daga hannu. Ma annaha la asla laha aidan, ya ce wannan din ma ai baya da asali cewa ka daga hannu a cikin sallar idi banda kabbarar harama sauran kai ta daga hannu Allahu akbar, shi ma baya da asali daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma a mazhabar Hanafiya su suna ganin ana iya. Wanzur al-Muhalla, duba littafin al-Muhalla na Ibn Hazm din yayi bayani bayan wancan bayanin ya tattauna akan ita kanta wannan shine rafa'ul aidi fi takbirat az-zawaid. Na'am, rawal Bayhaqi bi sanadin sahihin an Ibn Umar annahu kana yarfa'u yadayhi ala kulli takbiratin min takbirat al-janaza. Yace eh, Bayhaqi kam ya ruwaito da sanadi sahihi daga Abdullahi dan Umar cewa shi Abdullahi dan Umar yana daga hannu a kowace kabbara daga cikin kabarbari na sallar gawa. Sai ya ce faman kana yazunnu annahu la yafalu zalika illa bi tawfiqi min annabi sallallahu alaihi wasallam falahu an yarfa. Wanda zai kyautata zato ga Abdullahi dan Umar cewa babu yadda za a yi hakan ba dan ya ga annabi yayi ba, to shikenan sai ya daga, dan ya kyautata Abdullahi dan Umar zaton cewa ba yadda za a yi kirkiro abin da annabi bai ba, ba ijtihadi ba ne ba, lalle ya ga annabi yayi duk da bai yi isnadin hadisi zuwa ga annabi ba. Wa qad zakara Sarakhsi an Ibn Umar khilaf zalik. Al-Imam Sarakhsi ko ya ruwaito wata magana daga Abdullahi dan Umar kishiyar haka. Wa zalika mimma la na'rifu lahu aslan fi kutub al-hadith. Mal Albani ya ce to mu kuma wannan gaba ɗaya ba mu ga ma asalin sa ba a cikin littafin hadisi. Malaman fiqh ne suke ta hikaitowa, ba mu san su kuma ina suka samu su ba. Cewa Abdullahi da Umar yayi kaza ko yayi kaza. Ina fata an fahimta. Wa amma tashihu ba'd al-ulama al-afadil li riwayat ar-rafi fi ta'liq lahu ala Fath al-Bari, amma yadda wani sashi na waɗansu malamai masu falala suka yi ƙoƙarin inganta riwayar da ke nuna ɗaga hannu, kuma wannan sashi na malamai masu falala sun yi wannan ta'aliki da wannan bayani ne a ta'alikin da yayi wa littafin Fathul Bari. To wannan inganta waccan magana fa huwa khata'un zahirun, kuskure ne na zahiri, kama la yakhfa 'ala al-arif bi hadha al-fanni, kama yadda baya koyuwa ga dukkan wanda ya san wannan fanni na ilimin hadisi. So lazikan waɗannan manyan malamai ba da Ibn Baz yake, amma ga ambaci sunansa ba, kuma ya tabbatar masa da falalarsa, ya ce wa amma tashihu ba'd al-ulama al-afadil, kaga al-afadil al-jam'i na al-afdal, kaga ya tabbatar masa da ilimi, ya tabbatar masa da falala, ya tabbatar masa da ikhlas. Amma duk da haka tunda yayi kuskure kuma shi a fahimtar sa dole ya ce ba daidai ba ne ko wani abu ba. Ina fata an fahimta. Wato yadda malaman sunna suke kenan. Dai Ibn Baz ne ya ta'aliki ga Fathul Bari, ya je inganta wata ruwaya a can gurin, shi kuma Albani ya bi binciken ilimin hadisi ya tabbatar kuskure da Ibn Baz. To amma ba buƙatar sai ya ce Ibn Baz ya ce kaza, sai ce ba'dul ulama al-fadil, wanda in kai baka san Ibn Baz ne yayi wancan ta'alikin ba, ba za ka san ma da wa ake ba. In an baka jaraba an ce can ko da wa yake ba za ka iya ganowa ba. Amma da ya ce kamar yadda wani babban malami a ƙasar Saudiya ya ce, kaga ya faɗi. Ya ce a babban malami a ƙasar Saudiya, a to kila wannan da Ibn Baz yake ko da Ibn Usaymin yake. Amma ba'dul ulama al-fadil kila a Kano yake, kila Da yake kila America, kila ina ke, akwai ina da za a iya samun wani alimin fadil cikin mabiya sunna. Ina fata an fahimta. Wato abin da wannan ke nunawa, wato tsaftar magana wajen malamai na sunna. Da'awar sunna tana ginuwa akan cewa duk wanda yake ba annabi ba zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Duk faɗin iliminsa, duk darajarsa, duk takawarsa, zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Menene abin da yake bashi falala? Rashin kuskure ne yake bashi falala? Abin da ke bashi falala shine mai rinjayen alkhairi, kaso mafi tsoka na alkhairi sai ya sa ya samu falala, amma ba idan baya kuskure ba. Kun fahimci wannan? Domin da'awar shi an ci ita ce za a ɗauka imam baya kuskure, ya zama ma'asumi kamar annabi. Amma da'awar sunna ko ba haka take ba. Da'awar sunna kuma ta ginu akan cewa idan mutum ya yi kuskure yana da tarin alkhairi mai yawa, ana gyara kuskuren ne ba tare da ishara zuwa ga shakhsiyar ba, ba ma a magana akan personality ɗinsa. Ballantana har ka fito da shi fili da mutane za su gane da shi kake karara. Amma za ka ɗauki matsalar ka tattauna a kanta a me a ilmance, ta yadda duk wanda ya ji zancenka ya sansana daga bakinka cewa eh, adalci kake, ba ruwanka da ƙoƙarin sai na dan kufar da wani ko baya da mutunci ko baya da kima. A'a, kai ƙoƙari kake ga wata matsala an faɗe ta ba daidai ba, amma ga daidai din wanda ya faɗa alkhairi ya nufa, amma sai ya kuskure, kuma yana da dangin alkhairai masu tarin yawa waɗanda ba za su wannan cikas, wannan kuskuren ba zai iya kawo cikas a salaharsa ba. Ina fatan kun fahimta. To wannan ita ce da'awar sunna. Amma irin wannan ladabi kusan yanzu sai da gaske, dan sai in mutum yana da adalcin zance ne zai iya haka. Amma in ba haka ba, ko dai ka ga da yawa daga cikin yan uwa ɗaliban ilimi, mutum na ƙoƙarin ina ɗan uwansa zai kuskure, baya masa fatan ya daidai, fata yake ya kuskure ya gyaran sa. To kaga aslan shi wannan kasadin, wannan manufar mummuna ce, an samu su'ul qasdi. Fata kake Allah Allah ya kuskure da ka kama, ba ka san ya daidai. Inda zai ɗauki wata matsala mai wahala, to sai ka dan zura ido, bari mu je ya zai fita lafiya. Da ya dan fada wani wuri sai ka ji daɗi, ai wuri kaza kaza ne. To kaga su'ul qasdi kenan. Amma idan ya wuce lafiya ba tare da ya fada cikin wani rami ba, ya jawo wani wuri ya wuce, sai ka ji ka damu dan me bai fada ba. To kana harin kuma a je wani wuri na gaba, zai zame ko ba zai zame ba. Wannan ba halayyar Ahlus sunna ba ce kwata kwata, ba halayyar Ahlus sunna ba ce. Ina ba da kun fahimta. Duk wani sahabi da ya kwana ya tashi yana ganin kimar sayyidina Abubakar Siddiq, kuma yana mutunta shi, dan ya san cewa inda annabi baya da aboki sai guda ɗaya, to ba wani sahabi da yake sa ran ya zama shine wannan sai Abubakar. Dan lokacin da sahabbai suka yi masa wani abu ba daidai ba, sai ya zo na ce musu, hal antum tariku li sahibi, shin za ku ƙyale min aboki na ko ba za ku ƙyale min shi ba? Ma'ana kamar ko ba abokai na ba ne ba, tare da cewa su sauran kowa ma sahabiyun ne, amma ba'd as-sahaba akhassu suhbatan min al-ba'd al-akhar. Hunaka suhbatun amma wa hunaka suhbatun khassa. Fa Abu Bakr radiyallahu anhu min khawas sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kadhalika Umar wa kadhalika Usman wa kadhalika Ali, fa hum akhassu min ghayrihim. Ko da wani yayi tarayya da su wajen kasancewa su sahabi, to su sun fi shi cancantar wannan suna. Ina ba ta fahimta. Yanzu idan ka ce dan sanda, tun daga kan kurtu da kofur da wane ne duk sun shiga ciki har zuwa police commissioner, sunan shi dan sanda. Amma wa ya fi cancantar wannan suna idan an hada duka tsakanin police commissioner da wanda yake na kasa? Police commissioner. Dan shi dan sanda ne wanda ya da wancan kuma dan sanda ne tare da ƙarin wani abu. Eh, shi ne wannan girman. Amma wancan ko dan sanda tsantsa, gayansa babu miya, wato kaga da ma'ana dai wannan dai misali ne dan kusanto da nesa, ba dan wani abu ba. Na'am. Thumma yada'u yadahu al-yumna.
ثم يضع يده اليمنى على ظهر كفه اليسرى والرسغ والساعد، ثم يشد بهما على صدره. وفي ذلك أحاديث لا بد أن أذكر بعضها.
Malam Albani ya riga ya gama maganar daga hannu. Zance mafi inganci, daga hannu ana yin sa ne a me? A kafaran farko kadai. Duk abin da ya kawo ya ba mu wani ilimi ne dan mu ji mu karu mu sa cikin taskar mu. To sai abu na biyu, abu na gaba kai. Thumma yada'u yadahu al-yumna ala kaffihi al-yusra war-rusghi was-sa'id. Sai mutum ya ɗora hannunsa na dama a bayan Tafin hagu da wuyan hannu da kuma sa'id, ɓangare na zira'i, wani ɓangare na zira'insa. Wato kenan in mutum yana son yayi wannan, idan kai haka da hannunka yadda kake iya gani ɗin nan, tafin hannunka ya haka ka dan kuma da yatsun suka kalli kasa, to shi tafin dama sai ka tsora shi a gindin mai yan yatsunka na hagu. Kaga idan ka miƙar da shi, kaga nan ya shafi tafi, ya shafi arrus nan wayan hannu, sannan ya kai har kan mai kan sa'id kenan. To haka ake yin alwadu. Sai ko mutum ya dora akan ƙirji, kuma nan shine ƙirji. Ina fata an fahimta. Wannan shine alwadu. To shine abin da malai yake so mana bayani. Yad'u yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war-rusq was-sa'id, thumma yashuddu bihima ala sadrihi. Sannan sai ya dora su akan kirjinsa, wato ya manna su akan kirjinsa. Ina fata an fahimta. Wa fi zalika ahadithu la budda an azkura ba'daha. Akan hakan akwai hadisai wanda ya kamata in nuna mana sashi daga cikin su.
الأول عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا في حديثه المتقدم آنفا ووضع اليمنى على اليسرى.
Hadisin farko ga shi Abu Hurairah dama ya faɗe shi, ya ce bayan yayi kaza ya kaza sai ce wa wada al-yumna ala al-yusra.
وهو وإن كان ضعيف الإسناد فإن معناه صحيح بشهادة الأحاديث الآتية، فإنها بإطلاقها تشمل صلاة الجنازة كما تشمل كل ما سوى المكتوبات من الصلوات كالاستسقاء والكسوف وغيرها.
Yace wannan hadisi na Abu Hurairah duk da sanadin sa da'ifi ne, amma ma'anarsa ingantacciyar ma'ana ce saboda sauran hadisai da za su zo za su yi mata shaida. Fa innaha bi itlaqiha, su hadisan da ke tafe duk da sun kawo matsalar a itlaqance a sake babu kaidi, tashmalu salatul jinaza, domin sun ce manzo Allah na dora hannun dama kan hagu a sallah. Kaga sallah ana an ambace ta mutlaqa ba tare da an ce salatil jinazati ba, tunda an ce sallah aka yi shiru to ta shafi me kowace sallah. Fa innaha bi itlaqiha tashmalu salatul janaza, dan tunda an ce sallah to ta shafi sallar gawa, kama tashmalu kullama siwal maktubat, kamar da ta shafi dukkan ma ragowar sallolin da ba farillan yini guda biyar ɗin nan ba, min salawati na ragowar salloli, kal istisqa'i kamar sallar shayar da fari, sallar roƙon ruwa, wal kusufi da sallah ta dishashewar hasken wata ko na rana, wa gairi hada sauransu. Kowace sallah inda sunanta sallah to annabi na ɗora hannun dama akan na hagu a ciki. Shikenan tunda an ce sallah, kaga hadisan da za su wannan hadisi na Abdullahi dan na Abu Huraira ya nuna a sallar janaza yayi wannan, to amma da'ifi ne. Amma sauran hadisai ingantattu ne sun nuna a cikin sallah annabi na ɗora dama akan hagu. To tunda aka ce a cikin sallah ta shafi kowace kina abin da ma da yake so ya ce mu. الثاني
الثاني عن سهل بن سعد قال كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. أخرجه مالك في الموطأ ومن طريقه البخاري والسياق له، وكذا الإمام محمد في الموطأ وأحمد والبيهقي.
To wannan hadisi na biyu daga Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce kana nasu yu'maruna, mutane sun kasance ana umartar su, ana umartar an yada ar-rajulu al-yad al-yumna ala zira'ihi al-yusra, mutum ya dora hannun dama akan zira'in hagu fi salati a cikin sallah. To idan aka ce a lokacin annabi ana umarni, waye mai yin umarni? Umarni banda shi ai shine sahibul amr wan nahi. To kuma umarni idan aka ce amara ko ya amuru ko inna Allaha ya amurukum ko ana amurukum bi kaza, duk wannan ya dullu ala wujub, sai in an samu qarina allati tasrifuhu min al-ijab ila al-istihbab, sannan a cire cewa ba wajibi ke nuna ba mustahabbanci ne. Al-aslu fil amri shine an yadulla ala al-wujub. To kun ga kenan dora hannun dama kan nagu a cikin sallah menene matsayin sa? Bisa ga wannan idan an ce yi umaruna, wani da iya kafa hujja da wannan ya ce wajibi ne. Abin nufi idan mutum bai ba ya yi laifi, duk da cewa ba za ka ce ba da sallah ba, amma ya yi laifi. Amma waɗansu sun ɗauka ba wajibi ba ne, sunna ce mai ƙarfi. Ina fatan kun fahimta. Amma tun da ce yi umaruna, to sai dai in mun samu karina. Ko da yake wani na iya cewa ai lafazin yi umaruna din ba daga bakin mai amrin ya fito ba, shine manzon Allah, ba shine bai ce amurun nasu an yi fa'alu kaza, a bal hikayatu min sahabi, sahabi ne ya fahimci umarni akai ta ewa eh kararan annabin umarni, ta ewa shine ya fahimci mai umarni. To a nan gurin ne shi yasa sai a samu saɓani kan cewa qablu a cikin sallah wajibi ne ko ba wajibi ba ne.
Zance mafi inganci shine sunna ce muakkada, sunna ce mai ƙarfi wanda annabi ya lazance ta, ba a taba ganin annabi ya yi sallah ba ya yi sadalu. Duk lokacin da annabi ya sallah to ya dora hannun dama akan na hagu a cikin sallah, kowace irin sallah ce. To wannan shine abin da annabi ya lazance shi a halin rayuwarsa. Kai yanzu sai ka zo kai kabbara ka saki hannu, ma'ana ka saba yadda annabi ya lazanta a rayuwarsa. Duk da cewa ba za a ce baka da sallah ba, amma kowa ya san sallarka da wanda ya dora hannun dama akan na hagu akan ƙirji ba daidai take ba. Wancan ya fi ka kamance ne da annabi. Dan kana barin wani mustahabi a cikin sallah ko sunna yana ƙara nesan taka da sunnar annabi. Ka bar abu ɗaya ya dan nesan taka, wanda ya bar bifa ya ƙara nisa, wanda ya bar uku huɗu ya ƙara nisa, har a zo wata rana kawai mutum ya yi sallah ne ba irin ta annabi. Ai kaga tashin hankalin bawa ya yi sallah irin tashi take kadai ba irin ta annabi. Dan ba za a karɓa ba kenan. Inda manzo Allah ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Wannan hadisi Malik ya ruwaito shi, al-Imam Malik ibn Anas cikin littafin Muwatta. Wa min tariqi al-Bukhari, ta hanyar sanadin Imam Malik Bukhari ya ruwaito hadisin, wa siyaqu lahu siyaqin na shi Bukhari ne dake nan. Wa kaza al-Imam Muhammad fil Muwatta, haka al-Imam Muhammad a cikin littafin al-Muwatta, dan ba Malik ne kadai yake da Muwatta ba. Wa Ahmad da Imam Ahmad wal Baihaqi. Lokacin da Malik ya Muwatta jama'a suka ga ya karfu, sai waɗansu ma suka ta rubuta littafi su ma da sunan Muwatta. Imam Malik ce duk abin da aka yi dan Allah zai tsaya, wanda aka yi ba dan Allah ba kuma zai tafi. Yanzu wanne kuka sani wannan rashi? Wanda Imam Malik ba san kowanne ba. Kyakkyawan niyya ke sa aiki yayi ya wanzu, mummunan niyya ke sa kuma ka zo ku kaman gaske sai zo kuma ya rushe ya zanto kaman ba a taɓa yin shi ba. Allah azza mu da kyakkyawan niyya. Yanzu sharhi nawa aka yi wa Bukhari, amma da an ce Fathul Bari sai ga kamar shi kaɗai ne sharhin sa a duniya, ba wani sai. Ya danganci kyakkyawan niyya da ingantaccen ilimin da aka sa a ciki, da tawazu lokacin da mutum zai ba da ilimi ko lokacin da yake aiwatar da abin da nisa. Al-Imam al-Aini lokacin da Ibn Hajar ke yin nashi, shi yana son dole sai ya yi takara da Ibn Hajar. Tun wajen sa sunan littafin ma sai suka sha bamban. Shi wancan ya ce Fathul Bari, Al-Bari din suna ne daga cikin sunayen Allah, wato budin Allah. Shi kuma wancan sai ce Umdatul Qari, madogarar mai karatu. Waye muta wazo? Kaga daga cikin Umdatul Qari akwai dan wata kafa ba haka koyaya. Allah ji kansu dai su duka. Ma'ana dai kaga sai zanto Ubangiji ta'ala yayi masa fatahi dan abin da ke cikin Fathul Bari ba ma za a hada shi da wanda ke cikin Umdatul Qari. Duk da cewa kowanne akwai ilimi a ciki, amma abin da wannan ya kunsa ba daidai yake da wancan ba. An gane ku? Sai ya ce mai
الثالث عن ابن عباس رضي الله عنه قال: سمعت نبي الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن معشر الأنبياء أمرنا بتعجيل فطرنا وتأخير سحورنا وأن نضع أيماننا على شمائلنا في الصلاة. أخرجه ابن حبان في صحيحه والطبراني في الكبير وفي الأوسط، ومن طريقهما ضياء المقدسي في المختارة. قلت: وسنده صحيح على شرط مسلم، وصححه السيوطي في تنوير الحوالك. وله طريق أخرى عن ابن عباس أخرجه الطبراني في الكبير والضياء المقدسي بسند صحيح، وله شاهد ذكرتها في تخريج كتابنا.
وله شواهد.
وله شواهد ذكرتها في تخريج كتابنا صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato hadisi na uku, hadisin Abdullah dan Abbas ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma'asharal anbiya'i, mu taron annabawa, taron annabawa, umirna bi ta'jili fitrina, an umarce mu da gaggauta buɗe baki, da zaran rana ta faɗi kawai mu buɗe bakin mu, wa ta'khiri suhurina, da jinkirin sahur ɗin mu, mu jinkirta sahur har sai muna dab da ketowar alfijir, wa an nada'a aymanana ala shama'ilina, kuma an umarce mu dora hannayenmu na dama akan hannayen hagu fi salati, a cikin sallah. Ga wannan hadisi shi kansa umda ne wajen abin nan dora hannun dama akan hagu a cikin sallah. Tunda annabi ya ce mu taron annabawa an umarce mu, wato wannan yanzu da sunnar annabawa ce gaba ɗaya, babu wani annabi face yayi kabalu.
Ba wani annabin da ya sadalu a duniya tunda ake duk annabawan Allah. To da Allah kawai mutum a ce ga annaba sun taru a can guda, kai kuma ka koma gefe guda, su duk sun yi haka, kai kuma ai ko gefe ne ba mutum ba zai ko. Wato karatu yana da daɗi. Kaga wannan duk wanda ka faɗa wannan kawai sai ya ka buga masa guduma aka. Ba yadda ya iya da ransa yayi ta ai ai ga annabi da ya ce umirna. Kaga babu wata kwana da mutum zai sha. Sai ka jawo shi da hadisi kace annabi ne ya ce umirna bi ta'jil fitrna wa ta'khir suhurina wa an nada'a aymanana ala shama'ilina fi salat. Wannan hadisi Ibn Hibban al-Busti ya rawaito shi cikin littafin sa na sahihi. Wa Tabarani fi al-Kabir, haka Imam at-Tabarani a cikin littafin al-Mu'jam al-Kabir da kuma al-Mu'jam al-Awsat. Wa fi tariqihi wa min tariqihim ad-Diya al-Maqdisi fi al-Mukhtara. Ta hanyar sanadin su ne kuma ad-Diya al-Maqdisi ya rawaito shi a cikin littafin sa al-Mukhtara. Qultu mal Albani ce wa sanaduhu sahihun ala shart Muslim, sanadin hadisin sahihi ne bisa ga sharadin Imam Muslim. Wa sahahahu as-Suyuti fi Tanwir al-Hawalik. Imam Suyuti ma ya ce shi wannan hadisin sahihi ne kamar yadda ya faɗa cikin littafin Tanwirul Hawalik wajen sharhin Muwatta na Imam Malik. Dai shi hadisin Imam Malik ma ya rawaito shi a cikin Muwatta. Sai karsa duk wanda ya ce shi dan Malikiya ne kuma yake sadar, to shi mai hujjarsa? Ko dai ce Malik ya rawaito hadisi yayi aiki da shi, kaga yayi aiki da ilimin sa kenan. Ko ya ce ai Malik da ya rawaito hadisin bai aiki da shi ba, ma'ana Malik bai yi mai ba. Mu sai muka ce Malik ya rawaito ya aiki da shi, kai kuma ka ce kai dan Malikiya ne, Malik ya rawaito bai aiki da shi ba. Da mu da kai waye Imam Malik, waye kushe shi? Mu kai shi da muka ce lalle ya rawaito hadisin kuma muna kyauta da san lalle yayi ne aiki da shi, kai kuma ka ce a ya rawaito bai aiki da shi ba, ma'ana ka zagi Malik ne ba. Wato mutane sai su faɗi kalma amma bisa ga rashin lissafo me za ta nuna na ma'ana. Uzurin da zaka bai wa mutane shine lokacin da suke magana da hargowa sai wannan san inda sun hararo ma'anar da za ta nuna, mutum ba zai ce Malik ai baya aiki da iliminsa ba, dan hakikanin ma'anar maganar su ita ce me Malik baya aiki da iliminsa. To amma muna kyautata musu zaton ba su hararo hakan ba. Su so suke su ce bai yi aiki da wannan hadisin ba amma kila saboda wani hadisin. To kaga wannan kila saboda wani hadisin shi ne ya faɗi, kai ne yanzu kake faɗa a madadin shi Malik, shi ba shi ne ce haka ba. Na farko baka da tabbas bai aiki da shi ba, kai ne kace bai aiki da shi ba. Na biyu sai kace wai da bai yi aikin da shi ba kila saboda wani hadisin da mu ne ba mu sani ba. To tunda ba mu sani ba sai a ta mana aiki da shi. Amma mun san wanda muka kin aiki da shi sai mu je mu yi aiki da wanda ba mu sani ba, ya zama tanakudi. Ina fata an fahimta. Zaka tafi Kaduna ka kama hanyar gidi-gidi Zaria Road, har ka je Tambulawa sai wani tare ka, ina za ka ce Kaduna? Ya ce a kar ka bi wannan hanyar, akwai ta hanya ta zuwa Kaduna ta fi wannan kyau, sai dai ni ban san ta ba. Ta fi wannan kyau kuma ta fi ta gajarta. Sai ina take ce ban san ta ba, amma ni dai ina kyauta ta, amma dai kar ka bi wannan. Wannan shine gajeren misali wanda kowane mai hankali ya kamata ya fahimce shi. To a ce ga annabi ya ce ai kaza, sai ka ce a kar ka aiki da wannan, saboda me? Akwai dai wani hadisin da ya nuna ba za a aiki da wannan ba, sai dai ni ban san wancan din ba. To ni ka ƙyale ne in riƙe wannan da na sani, in ranar da duka kawo min wancan din da gani to na kwatanta in gani ya zan yi. Amma a yanzu babu yanda za in saki reshe in kama ganye, ba zai yi ba. Allah za mu gane. وله طريق أخرى عن ابن عباس أخرجه الطبراني في الكبير والضياء المقدسي بسند صحيح. حديث yana da wani sanadin daban, Imam Tabarani ya rawaito cikin Mu'jam al-Kabir da Ad-Diya al-Maqdisi duk da sanadi sahihi. Wa lahu shawahid, yana da hadisan da ke kafa masa shaida da suke nuna ƙarfin sa. Zakartuha fi takhrij kitabina Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato na ambace su a takhrijin da na yi na cikin littafin mu Sifatu Salatin Nabi. Ai kun san littafin Sifatu Salatin Nabi. Littafin Sifatu Salatin Nabi littafi ne kashi uku, ko ka iya cewa hawa uku. Akwai babban wanda aka buga shi cikin juz'i uku yanzu. Akwai wani tsakatsakiyar wanda aka yi juz'i ɗaya, wanda an rairayo shi ne daga wancan mai juz'i uku, wanda shine muka karanta a nan masallacin cikin ƙasar 25. To akwai ko mukhtasaru Sifatu Salatin Nabi wanda aurak ne ba su fi shafi 40 ko na makamanta haka. Da Albani din yayi shi da yayi wancan babban sai yake ganin ana sa koyi sallam to kila wancan babban za a daɗe.
A barwa ɗaliban ilimi shi dan fada da bincike, amma na tsakiyar yayi da aka yi na tsakiyar dan saboda ɗalibai matasa na kurkusa, sai kuma ya sake rairewa na ƙasa dangane daga magarin mutane wanda su ba sa buƙatar dalili, sai da a ce masa annabi yayi kaza ya bar kaza, ba sai an ce Bukhari ya rawaito ko abin nan ba, shi dai yaji me zai yi ya bauta Allah. Ya yi wa ilimi hidima wato. Kaga wannan da ƙaramin mai yan aura din wannan na kowa da kowa ne, ba buƙatar hujja a ciki. Ga dai kai dai shi dai na tabbatar abin da ya kawo lalle annabi yayi, ko da bai ce maka Bukhari ya rawaito ba. Amma na tsakiyar akwai bayanin Bukhari ya rawaito, amma ta hanyar da takaitacciya, bayanin wani ya rawaito, amma hanyar da ya bayanin takaitaccen bayani, amma wancan ko sai ya fada da dan da fada da binciken ka. In ma an yi saɓani zai kawo saɓani ya rinjayar da abin da yake ganin shine daidai. Allah ya kansa da gafara. Bayan Allah sun yi wa ilimi hidima. Tare da haka irin waɗannan wani sai ka zo ka samu waɗansu jahilai wanda ko jumla mufida ba ya iya tarkibi ya zo na zagin Albani. Jumla mufida gyararra ba zai iya yi, amma ya zagi Albani ya soke fatawarsa, ya zagi Bin Baz ya soke fatawarsa, kawai mutum ya tashi shi kadai. Allah rufa mana asiri. Wato duk wanda ya ga ya dan fara fahimtar karatu shikenan sai rudanin ƙwaƙwalwa ya saka kwakwalwarsa, sai ya tashirme, sai ya tashirme. Wani ɗaya daga cikin su da ya irin wannan shirman, kalubalen da na yi masa na ce ni zan yadda in tattauna da shi, amma ya yadda ni da shi muna magana ne game da addinin musulunci, musulunci kuma yana da yare, yaren da shi aka saukar da Qur'ani, da shi aka rubuce hadisan manzon Allah. To in za mu tattauna sai ya daina ya zo ya gabatar da lacca ya kare wannan ra'ayin nasa da yaren Qur'ani, ya kafa hujja da Qur'ani da maganganun malamai. Ni kuma yanzu in kare abin da na yi imani da shi da yaren Qur'anin da ayoyin Qur'anin da maganganun malamai. Sai kuma a samu waɗansu malamai da suka san da suka san shi kuma sun fahimci duk abin da nace da abin da ce sai su yi hukunci. Amma in dai jahilai za a taru to ta malam zoke za a yi, zoke dan Muhammad ko ba haka ba. Wallahi wanda ya fika baki jahili da ya fika baki sai kai da kai a gaban jahili sai kabbara. Kaga malam zoke dan Muhammad ai wani zane ne ya haka kamar haka, ya ce masa wannan menene, ya ce nu'ara, ya ce wani jahilin malamin ya faɗa masa nu'ara, ya ce race duk wani abin da ya kama da wannan, ya ce sai kai jahili ne ba mu sani ba. Yace wannan wata kenan sabuwar tsayuwa lokacin da ya tsaya, sai jahilai suka yi kabbara. A ci gari. To yanzu irin waɗannan suna nan da yawa, tunda da Hausa ake magana ba a musu fallasa, kuma babu wani wuri da za a kira su a ce zo ka gabatar da lacca a nan akwai Yarbawa da Inyamurai da Larabawa da su ba sa jin Hausa, gabatar da lacca ka kare abin da kake da yaran da kowa zai ji. A ya san da yaran Hausa zai tara mutane ya shirme, duk wanda ya iya baki ya iya karin magana ya zama kamar Sala Gambara, to sai duk abin da ya ga dama, ya zagi duk wanda ya ga dama, ya ta hauragiya jama'a su bi shi, yuhu a yi ta bin sa. To amma kuma ban san cewa ba jahili ne. Allah ganar da mu.
الرابع عن طاووس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع اليمنى على يده اليسرى ثم يشد بهما على صدره وهو في الصلاة. أخرجه أبو داود بسند جيد عنه، وهو وإن كان مرسلا فهو حجة عند الجميع. أما من يحتج منهم بالمرسل إطلاقا فظاهر، وهم جمهور العلماء. وأما من لا يحتج به إلا إذا روي موصولا أو كان له شواهد وهو الصواب، فلأن لهذا شاهدين. الأول عن وائل بن حجر أنه رأى النبي
An Wa'il ibn Hujr.
عن وائل بن حجر أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يضع يمينه على شماله ثم وضعهما على صدره. رواه ابن خزيمة في صحيحه كما في نصب الراية، وأخرجه البيهقي في سننه من طريقين عنه يقوي أحدهما الآخر. الثاني عن قبيصة بن هلب عن أبيه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ينصرف عن يمينه وعن يساره، ورأيته قال يضع هذه على صدره. وصف يحيى وهو ابن سعيد اليمنى على اليسرى فوق المفصل. أخرجه أحمد بسند رجاله ثقات رجال مسلم غير قبيصة هذا، وقد وثقه العجلي وابن حبان، لكن لم يروي عنه غير سماك بن حرب. وقال ابن المديني والنسائي مجهول، وفي التقريب أنه مقبول. قلت: فمثله حديثه حسن في الشواهد. ولذلك قال الترمذي بعد أن خرج له من هذا الحديث: أخذ الشمال باليمين، حديث حسن.
Jamil. الرابع عن طاووس. Hadisi na huɗu a wannan babi ko a wannan matsala, wace matsala kenan muke ciki?
Ɗora hannun dama akan na hagu a cikin sallar gawa ko. Hadisi na huɗu an karɓo shi ne daga Tawus, shine Tawus ibn Kaysan al-Yamani, tabi'i ne, ɗaya daga cikin ɗalibai da suka yi karatu ƙarƙashin Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzo Allah ya kasance ya zawul yumna ala yadihi al-yusra thumma yashuddu bihima ala sadrihi wa huwa fi salati. Annabi da ɗora hannun dama akan na hagu, sannan ya ɗora su ya ɗanfara hannayen nasa guda biyun akan kirjinsa a cikin sallah. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi bi sanadin jayyidin anhu, da sanadi jayyid anhu zuwa gawa zuwa ga Tawus jami. Kaga mal Albani ya ta'abiri mai kyau, sanadin in ka bi shi tiryan tiryan har zuwa ga Tawus ya inganta. To amma daga Tawus zuwa sama fa, tunda shi Tawus da annabi ya ce dole wani ne ya faɗa masa. Kaga hadisin ya zo mai hadisi mursal. Sai ce wa huwa in kana mursalan, wannan hadisi duk da cewa mursal ne, fa huwa hujjatun inda al-jami', ya zama hujja a wurin dukkan malamai. Ah, ta yaya za a ce mursal kuma duk malamai sun yi ijma'i akan shi hadisin wannan? Sai ya ce ai ɗaya daga cikin biyu ne, in ma dai ya zanto malaman suna kafa hujja da hadisi mursali, to dama su ba ruwansu da matsala. In ma ba su yarda da hadisi mursali ba, to amma akwai wani dalilin da ya sa suka ce mursal ne ta wannan hanyar, amma a wata sanadin kuma ya zo mausul zuwa ga annabi. To sai muka kalli wancan sanadin da ya zama mausul, sai mu inganta wannan da ya zama mursal a kansa. Ina fata an fahimta. Sai ce wa amma man yahtaju minhum bil mursali itlaqan fa zahir, dangane da wanda yake kafa hujja da hadisi mursali al itlaq, to kaga wannan ai baka da matsala. Wa hum jumhurul ulama, su ne galibin malamai. Wa amma man la yahtaju bihi illa idza ruwiya mawsulan, amma wanda dama shi baya kafa hujja da hadisi mursali sai an kawo shi mausul da sanadi, aw kana lahu shawahid, ko kuma in yana da abin da ke masa shaida, wa huwa sawab, wanda wannan zancen shine sahihi. Fa li'anna li hadha shahidaini, shi wannan hadisin yana da shahidi guda biyu. Ma'ana ko da kai baka kafa hujja da hadisi mursal, to wannan hadisin laysa bi mujarrad mursal, wa innama lahu ma yashhadu lahu. Yana da hadisan da suke ba da shaida akan sa wanda za su sa a kafa hujja da shi, la li mujarradi kaunihi mursala, ba wai dan kasancewarsa mursal kadai ba. Menene hadisi mursal?
Ai shine kamar
Ma rafa'u tabi'i ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da tabi'i ya ce annabi ya ce. Ina fata an fahimta eh. A wannan takasimatul mursal kenan, amma yanzu ta'arifin wannan shine daidai. Amma idan an zo takasimatul mursal to ana magana akan marasilus sahaba, wannan daban. Wannan sai in sun ɗauka ma rafa'ahu man lam yatalaqqa an annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da duk wanda bai ji daga bakin annabi ya ce annabi ya ce, to a nan mun kaga ya shafi sahabi ya shafi tabi, tunda ya iya wa sahabi ba shi daga bakin annabi ba, wani sahabi dan wansa ya faɗa masa. To wannan su ake kira marasilus sahaba. Wannan kuma duk gaba ɗaya an yadda mausula ce, tunda sahabbai gaba ɗayan su udul ne. Amma tabi'i ya ce annabi ya ce, to shi akwai ihtimalin kila ya ji daga sahabi ne, kila ya ji daga wajen tabi'i dan uwansa. Inda ya ji da muna tabbatar daga sahabi ya ji ba mu da matsala, tunda sahabbai gaba ɗaya adalai ne. To amma yiwuwar ya ji daga wajen wani tabi'i, tabi'ai ko ba dukkan su ba ne adalai, shi yasa sai hadisin ya zama da'ifi min hadhihi an-nahiya. Wa amma man la yahtaju bihi illa idza ruwiya mawsulan, to kaza ga shaidu guda biyu dai akan wannan hadisi. Na farko daga Wa'il ibn Hujr. Shi Wa'il ibn Hujr ya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana dora hannun dama akan akan doran dama akan hagu, sannan ya dora su akan ƙirji. Ibn Khuzaimah ya rawaito shi a cikin sahihin littafin sa kamar yadda yake cikin Nasbur Raya. Ha kuma Baihaqi ya rawaito shi cikin sunan ɗinsa ta hanyoyi guda biyu, yuqawi ahaduhum al-akhar, ɗaya hanyar na ƙarfafa ɗaya. Hadisi na biyu an Qabisa ibn Hulb, an Qabisa ibn Hulb an abihi, daga mahaifinsa ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yansarifu an yaminihi wa an yasarihi wa ra'aytuhu qala, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yansarifu an yaminihi wa an yasarihi, na ga Annabi idan zai sallama yana yi dama da hagu, shine yansarif, ay yansarifu min as-salati an yaminihi wa an ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, shine yansarifu an yaminihi wa an shimalihi. Wa ra'aytuhu qala, ya ce kuma na gan shi yada'u hadhihi ala sadrihi, Ya ɗora wannan akan ƙirjinsa, wato hannun dama akan hagu kenan. Wasafa Yahya wa Ibn Sa'id al-yumna al-yusra fawqa al-mifsal, wato ya ɗora hannun dama akan hagu akan wuyan hannu haka akan ƙirji. Wato ya ce wada'a hazihi yana nufin ya ɗora wannan hannun sai ya kwatanta musu a aikace. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito da sanadi, marwayatan thiqat ne, mazajen da ke ciki dukkan su Muslim ya yi musu ruwa, ya yi ruwaya a hannunsu ko mazajensa ne. Ghayr Qabisa hadha, banda Qabisa din, wa qad wasaqahu al-Ijli wa Ibn Hibban. Al-Imam al-Ijli ya ce ai thiqa ne, haka Ibn Hibban, walakin lam yarwi anhu ghayru Simak ibn Harb, amma ba wanda ya ruwaito hadisi daga wajen sa sai Simak ibn Harb. Wa qala Ibn al-Madini wa an-Nasa'i, Ali ibn al-Madini ɗaya daga cikin malamai Imam Bukhari da shi da Imam Nasa'i suka ce majhul. Wa fi taqrib, ya zo cikin littafin taqrib na Ibn Hajar ya ce annahu maqbul, darajarsa dai hadisin sa kenan ya iya zama hadisi hasan tunda maqbul ne shi yawan. Qultu fa mithluhu hadithuhu hasanun fi shawahid. Malam Albani ce irin wannan rawi da aka tattauna a kai, Ibn Hajar ya tace ya ce dai sakamakon ƙarshe shi maqbul ne, to irin wannan rawin hadisin sa ana ƙirga shi a matsayin hadisi ne hasan fi shawahid in ya samu hadisan da suke masa shaida. ولذلك قال الترمذي بعد أن خرج له من هذا الحديث أخذ الشمال باليمين حديث حسن. Da haka Tirmidhi bayan ya rawaito masa wannan hadisi na ɗora dama akan hagu sai ya ce hadisin sa hasan. Sai ce me fa hadhihi
فهذه ثلاثة أحاديث في أن السنة الوضع على الصدر، ولا يشك من وقف على مجموعها في أنها صالحة للاستدلال على ذلك.
Malam Albani ce hadisai ne ga su guda uku na kawo maka, dukkaninsu suna nuna cewa sunna ita ce ɗora dama akan hagu akan ƙirji. Kun gane? Shine ala sadri. Wala yashku man waqafa ala majmu'iha, dukkan mutumin da ya ga waɗannan hadisai su dukan gaba ɗaya ba yadda za a yi wata shakka ta kama shi fi annaha salihatun lil istidlal ala zalik, cewa hadisan sun cancanta a kafa hujja da su kan wannan matsala. Dan a fili suke, zahiratu dilala, wadihatu dilala fi ma fil mas'ala. Ina fata an fahimta. Sai ce me?
وأما الوضع تحت السرة فضعيف اتفاقا كما قال النووي والزيلعي وغيرهما، وقد بينت ذلك في التخريج المشار إليه آنفا.
Yace amma ɗora hannu ƙarƙashin cibiya fa da'ifun, wannan hadisi ne da'ifi ittifaqan, a ittifaqin malaman hadisi, kama qala an-Nawawi, kama da al-Imam an-Nawawi ya faɗa, wa Zaila'i, da al-Imam Az-Zaila'i wa ghayruhuma da waninsu. Wa qad bayyanta zalika fi at-takhrij al-mushari ilayhi anifan, na riga na bayyana haka a takhrijin da na riga na yi ishara zuwa gare shi dazu. Kun gane? Ma'ana dai ana dora ne akan ƙirji, waɗanda suke ƙarƙashin cibiya wanda hadisi ne zai ta haka ba a aiki da shi a wannan matsala. To sai mu dakata haka, abin da muka faɗa ya zama daidai Allah sa mu tarayya cikin lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya shafa. Iya waɗansu wanda ke karan faɗi sunansu, a ba waɗansu na za su iya faɗin wannan magana. Amma ko an kuskure da wannan. Idan kai ɗalibin ilimi kana son ka huta, ka bi larabcin mana. Idan kai ɗalibi ne tun daga har ka rubuto da larabci, ka duba kamar mana, ka ga ina ne rukuba ko kuma ina ne sa'id. Dauki kalmar sa'id, menene sa'id a cikin sasannin dan adam? Ba ka tsaya wani bata ma lokaci ko ya maka zance wanda kawai je maka zaurance da ba gane ba, ka saba sunnar annabi saboda shi. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan yayi sallamar sallah ta farilla, yana yin Allahumma anta salamu minka salam, zai istighfari guda uku. Zai istighfari guda uku, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu minka salam, tabarakta, da sauran azkar da suka tabbata. Su ne abin da yake bayan ya sallar farilla. Wannan ya ce faɗin sa cewa ya ce yansarifu an yaminihi wa an yasarihi, baya nufin wajen gama sallah bayan yayi sallama kenan, ma'ana ko ya juya ta damansa ko ya dawo ta hagun, zai iya ɗaukar wannan ma'anar.
Kamar yadda kuma zai iya ihtimalin wata ma'anar ta sallama, duk da cewa inda nassi ne a cikin sallama zai ce yusallimu an yaminihi wa an shimali, amma al-insirafu min as-salati kansa sallama ana kiranta al-insirafu min as-salati. To waɗannan su ne takardun da ke hannu. Na'am. Da ko wata, to in babu shi kenan sai mu tashi mu sallah.
Malam, me bambancin lafazin jinaza da janaza?
An mun sha faɗa a nan gurin, so nawa za mu faɗa? Kai kana ina? Tsakanin ku da Allah bai sha faɗa ba nan? Har Abdullahi ya karanta in gyara masa, ya karanta in gyara masa. Mun sha faɗa, ka nemi kasa ɗin baya kai.
Fuskacin ma'ana wai.
Ai shine duk mun faɗa ta ma'anar. Na'am. Ban ji ba.
Ɗora su haram dab da wuya.
A Allah sadari ne, menene hakikanin ƙirji? Ba ka fahimci ina da ƙirji ba? To annabi na ɗora hannun dama akan hagu akan ƙirji. Shikenan. Ka fahimci daidai abin da aka ce annabi yayi sai ka kwatanta. Fattaqullaha masata'tu. Alaikum salam. Jinkirta. Eh.
Mutum zai amfani da sakkarin ba tare da
Eh, an tambaya annabi ya kuma bayyana gwargwadon abin da ake bari tsakanin kammala sahur da tayar da sallar asuba, gwargwadon yadda mutum zai karanta aya 50. To aya 50 mutum zai karanta ta cikin minti nawa? Muƙaddara minti 15. To ya zanto daga tsakanin lokacin da ka kammala sahur zuwa lokacin da za a yi kiran sallar da za a tayar da sallah minti 15. Alfijir zai keto ƙarfe 5 misali, ya zanto 5 saura kwata ka kammala sahur. Ko alfijir zai keto 5 saura kwata, ya zanto 4:30 ka kammala sahur. Allahu akbar. Da rana ta faɗi kawai shikenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai alwadu, akwai alqabdu. Alqabdu shine mutum zai riƙe wuyan hannun hagu, ya sa hannun dama ya riƙe wuyan hannun hagu da shi ya dora kan ƙirji, shine alqabdu. Kuma zo cikin hadisi, tun mun karanta lokacin da muke karatun sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ban ji ba. Yanzu ku dan Allah duk kwatancen da na yi kuma sai kuma kuskuren da sai na ce abu kaza kuskure ne, abu kaza kuskure ne. Yadda na karanta a cikin hadisi, yadda malaman suka nuna mana, na nuna muku. Yanzu wani ne cikin ku baya ganin hannuna? Waye bai ga haka ba? To kuma sai wani ya ce to wanda ya haka ba, ko wanda ya haka, wanda ya haka. Duk sai na ji na ce wanda suke haka kuskure suka yi. Amma sai na zo ina baka ina ce maka masu yin wannan kuskure suka yi. Ko wanda zai haka. Ya kamata in ka gani ka gyara masa, in zai iya gyaruwa, ba zai iya gyaruwa ba ka bari sai ya gama sallah sai ka faɗa masa. Amma in ba zai dawo ba, in ka cire ka mayar da dama akan hagu a madadin hagu akan dama, sai ka gyara masa. Amma in zai jawo rigima sai ka ƙyale shi, sai ya gama sallah sai ku yi bayani a natse. Na'am. Alaikum salam. Mas'ala ce da malamai suka yi saɓani, shi idan an dago daga ruku'i mutum zai iya mayar da hannunsa akan ƙirji kamar yadda ya kafin ruku'i ko ba zai ba. Waɗansu malaman suna ganin cewa mutum zai yi, tunda ita ma tsayuwa ce, kamar yadda tsayuwar da kai kafin ruku'i sunanta tsayuwa, to haka bayan ka dago daga ruku'i ma sunanta tsayuwa. Wannan shine abin da su Sheikh Bin Baz suka fahimta, Allah ji kansu da gafara. Malam Nasiruddin Albani kuma yana ganin a'a, wannan ba tsayuwa bace ba, sunansa arrafa min ruku'i, dagowa daga ruku'i ne. Mayar da hannun dama akan hagu bayan ka dago daga ruku'i yana buƙatar dalili, in akwai dalili kai, in babu dalili to kar kai, dan in kai ka farar da aikin da babu dalili akai. Waɗannan malamai kowanne daga cikin su ya iya ijtihadin sa, ya faɗa abin da yake ganin shi ya fahimta. Idan ka ɗauki ɗaya cikin waɗannan mas'aloli guda biyu to ba a aibata mutum. Shi musamman Albani yana da salafa kan wannan, shine Imam Ahmad dan Hanbal. Ibn Baz fahimtar su suka abin nan, shi ko bayan fahimtar su kuma ya kafa hujja da wani wanda ya gabace shi, shine Imam Ahmad dan Hanbal. Ko magana sa mun karanta ta lokacin da muke karatu sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ni na fi gamsuwa da fahimtar Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da gafara. Amma mutum ya ɗauki wancan fahimtar kuma baka ce masa dan me, inda su ma suna da ma'akhas din su, wata marika da suka dafa da ita, ba son zuciya kowa ke yi ba.
Wa alaikum salam.
Malam, bayan ɗaga hannu a kabara ta farko a sallar janaza, wasu sukan ɗaga kai haka da sauran gababari ko kuma wannan shi ma
Kai kaga inda muka ce a daga kai a ciki. Hannun ma an ce in banda daga kabbara farko kar a ƙara ɗagawa, sai wani ya zo kuma ya ɗaga kai wanda ba wani malami ma a duniya da ya faɗa ya riƙa haka a sallar gawa yana ɗaga kai haka. Ba ya da asali cikin ba ya da asali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma kallau ba cikin karatun nan ba. Wani hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yayi safa kan rawani. To ya nuna kenan mata su ma za su safa kan ɗan kwali ko hijabi.
Hadisi ya nuna manzo Allah ya yi shafa akan rawani, ya ɗaura rawani lokacin alwala yayi zai sake alwala, to ba sai ya cire rawanin sa ya shafi kai ba, sai ya shafa kan rawani. Abin tambaya, mata ma za su iya shafa kan dan kwali? Abin da za mu kalla da rawani da dan kwali, kwance su wahalar iri ɗaya ce? Sai dai idan mace tana waje alwala ta kama ta, ta yadda in za ta yi shafar kai kuma sai kanta ya bayyana, kuma ta yi wani mutum ajanabi ya ganta, dan ba a gida ba ne, cikin halin tafiya, ba ta samu inda za ta koyi ba ta yi ba, sai ta shafa kan dan kwalinta dan ta kare suturarta. Ina ba da gafa. Na'am, bismillah malam. Lokacin da aka kai mamaci za a binne shi, ana cikin hakan kabari, so ake kowa ya tsuguna, ko mutum ya tsuguna ko ya zauna. In zai zauna ko ya tsuguna, ya lura cewa kar ya zauna ko tsugunawa kan kabari. Wanda zai tsaya a tsaye shine wanda suke waɗansu ayyuka, miƙo kaza, turo kaza, a kwashe kasa, a sa diga nan a sara, kaga wannan a tsaye za su yi. Amma sauran mutane kuma za su koma gefe, ba nesa da wajen ba.
Wasu suna cewa idan za a tura kasan wai sai an fara tura ta gefen dama.
Ba wanda ya ce sai an turo ta dama ko ta hagu, za mu karanta a cikin insha Allah wajen addafin wa tawabi'u. Ba wanda ko ina ka turo ya halatta, wace ma sai an tura ƙasar duka. Dan idan aka tono kasa, ko da ramin ba komai aka ce a sake cikewa, ƙasar za ta koma cif cif yadda take ko sai ta yi tudu. To ballantana an sa mamaci, an sa kasko da itace da ganye, kaga ƙasar yanzu in za a mayar tudun zai yawa. Da haka ba sharadi ba ne sai an mayar da ƙasar ma gaba ɗayanta, tunda kabari ba a son ya wuce ɗani ɗaya tudun kabari. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin Suratul Kahfi ya ce duk kabarin da ya wuce ɗani ɗaya ya zama wajibi a rushe shi a dawo da shi ɗani ɗaya. Dan Maliki yanzu kawai ka ɗauki diga ka tafi makabarta, ka je mai geza ka ce duk wani kabari sai an sare shi, kuma da malikiya kake aiki, ya kar ka za su. Amma sai mutum ya zo da surutu cewa an saba malikiya. Gashi na a cikin tafsirin Suratul Kahfi ya ce duk kabarin da ya wuce ɗani ɗaya ya ce yajibu an yi hudama wizan, duk ginin da aka yi a kabarin Imam al-Qurtubi ya ce a ji a rushe shi. Allah kawai ranar za a aiki da wannan, za a aiki da sunnar annabi ko ba haka ba? Imam al-Qurtubi fa wannan kalar cikin tafsiri da muka karanta muka ce gashi suka yi shiru, suka yi shiru. Dan ba za a ce Qurtubi dan izala ba ne ko ba wahabi ne ko Ibnu Taymiyya ne, dan ya zo tun kafin ma a san za a haifi Ibnu Taymiyya, ya yayansa ya tafi, ba abin da ya hada shi ko Ibnu Abdul ko dan Abdul Wahhab ko bargai ba da Abubakar Gumi. Shikenan. To Allah nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala